حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau Laraba, wanda ya daidai da 12 ga watan Rabi'ul Akhir, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 16 ga watan 10, shekara ta 2024 miladiya. Zama na 102 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Bulugul Marami, wallafa shehun malami Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Idan yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna cikin Kitabul Buyu, wanda kuma yau insha Allahu za mu tashi ne akan hadisin Abu Ayyub Al-Ansari. A malam ya ce wa an Abi Ayyub Al-Ansari, kuma an yi ruwaya daga Abu Ayyub Al-Ansari radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da shi, ƙala ice: sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu. Abu Ayyub Al-Ansari ice na ji manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa: man farraqa baina walidatin wa waladiha. Man, duk wanda, farraqa, ya raba, baina walidatin wa waladiha, tsakanin uwa da ɗanta, farraqa Allahu bainahu wa baina ahibbatihi yawmal qiyama. Farraqa Allah, to Allah zai raba, bainahu, tsakaninsa shi wannan wanda ya raba uwa da ɗan nata, wa baina ahibbatihi, shi ma za a raba tsakaninsa da masoyansa, yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Wannan hadisi rawahu Ahmad, ruwayar Imam Ahmad ne, wa sahahahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne sahih, wal Hakim, Imam al Hakim shi ma ya ce hadisi ne sahih. Malam ya ce walakin, sai dai, fi isnadihi, a sanadin hadisin, maqalun, akwai magana, walahu shahid, sai dai hadisin yana da shahid. To mu dawo wa hadisin a karo na biyu. Annabi ya ce man farraqa baina walidati wa waladiha, wanda ya raba tsakanin uwa da ɗanta. Haka yake, in ka kalli zahirin lafazin hadisin, wannan uwa da ɗan nata baiwa ce, ya raba tsakanin baiwa da ɗanta, ije isiyar da ɗan ibar uwar, ko isiyar da uwar ya bar ɗan, ko isiyar da su gaba ɗaya amma ga mutane daban-daban. Wannan ya raba tsakanin uwa da ɗanta. Haka kuma idan matar aure ce ita ma, yana da mata sai ya sake ta, sai kuma ya ƙwace ɗan. Ina jin an gane. Amma malamai suka ce malamai ba su gudanar da hadisin ala umumihi ba, suna gudanar da shi ne akan baiwa. Hadisin kenan yana magana ne akan baiwa wadda take da ɗa, sai ka raba tsakaninsu, ka siyar da uwar daban ɗan daban, ko ka siyar da ɗan ka riƙe uwar, ko ka siyar da uwar ka riƙe ɗan. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Yake cewa to sakamakonsa shi ma Allah zai raba tsakaninsa da masoyansa ranar wato ainihin alƙiyama. A wannan ne kuma ya sa Imamu San'ani ya ce wannan hadisin ya kamata da a ce malam ya kawo shi a baya a wajen hadisin Sayyidina Umar inda aka tattauna akan siyar da Ummu Walad. A nan ya kamata ya kawo hadisin, ko kuma ya jinkirta waccan ruwayar ta siyar da Ummu Walad ya haɗa ta a nan wajen. Ana jin an gane wannan ɗan uwan wancan ne. To wannan hadisin malam ya ce fi isnadihi maqalun, a sanadin hadisin fa akwai ta cewa wajen malamai. Me yasa a malam ya faɗi haka? Saboda a cikin hadisin akwai wani rawi da ake ce da shi Hussein bin Abdullahi al-Ma'arifi, Ma'afiri kai, al-Ma'afiri. Wannan Hussein bin Abdullahi al-Ma'afiri, Imamu Ahmad ya ce a hadithuhu manakir, manakir, hadisansa munkarai ne. In kaga hadisinsa, hadisinsa munkar ne. Imam Bukhari ya ce fihi nazar, gaskiya wannan rawun akwai duba a cikin zamansa siƙa. Imamun Nasa'i ya ce laisa bi qawi, ya ce da'ifi ne wannan rawi ɗin, shi Hussein bin Abdullah. A Imamun Nasa'i kenan ya ce laisa bi qawi. Ibnu Ma'in yake cewa laisa bihi ba'sun, baya da wata matsala. Idan ka lura kenan wasu sun soke shi ko, gashi kuma Ibnu Ma'in yana cewa laisa bihi ba'sun. A Ibnu Adi yake cewa arju annahu la ba'sa bih, ina sa ran dai ya zama na bashi da matsala. A Ibnu Hibban ya ambace shi fi siqat, yana cikin siqat. To a wajen malaman hadisi, idan aka yi saɓani fi jarhi wa ta'dil, wani ice rawi laysa bihi ba'sun, ko kuma zakarahu fi siqati, ya ambace shi cikin wa'anda suke siƙa ne ana karɓar ruwayarsu, sai wani daga cikin ulama'ul jarhi wa ta'dil shi kuma ya soke shi, Allah ya sa an gane, ice ba a karɓar ruwayarsa, kamar yadda Imam Ahmad ya ce a hadithu manakir. To a nan wajen ana gabatar da maganar wanda ya soke shi ne, ba wanda wato ainihin ya yi ta'adilinsa ba. Saboda shi wanda ya ce bai da matsala ana karɓar ruwayarsa, malamai suka ce ya faɗi abin da ya sani. Shi kuma wanda ya ce yana da matsala ya san wani abu ne da wancan bai sani ba. Saboda haka dan shi bai sani ba, ba dalili ne kuma a yi watsi da zancen wancan ba. Ko ba a gane ba? Ga wani nan sunansa Muhammad, kai a iya sanin ka mutumin kirki ne, Allah ya sa an gane. Aka tambaye ka a kansa ka ce ai wani ai bai da matsala, mutumin kirki ne. Sai wani sai ya zo ya ce a'a, ai wannan ai mutumin banza ne. Yanzu da kai da shi waye ya kawo sabon ilimi? Shi ya kawo sabon ilimi. Jahilcinka na rashin sanin cewa mutumin banza ne ba dalili ne na ai watsi da wancan ilimin nasa ba. To a nan wajen kenan wannan hadisin kenan bai wuce ba ko? Za mu karkata ne wajen waɗanda suka yi suka cewa yana da matsala. To walahu shahid, hadisin yana da shahid. A Imamu San'ani ice ka annahu yuridu bihi hadisa Ubada bin Samit. Wannan hadisin da yake cewa yana wannan ruwaya shaida, kamar da yana maganar a hadisin Ubada bin Samit ne, da annabi ya ce la yufarriqu bainal ummi wa waladiha, la yufarraqu bainal ummi wa waladiha. Qila ila mata? Qala hatta yablugha al-ghulam wa tahidu al-jariya. Annabi ya ce kar a raba ko ba a raba tsakanin uwa da ɗanta Sai aka tambaye shi har sai yaushe za a iya raba su, sai ce har sai ya balaga idan namiji ne, idan kuma mace ce sai ta fara jinin al'ada. Ina jin an gane. To ya ce wannan kamar shi yake nufi hadisin da yake tabbatar da wannan hadisi na sama wanda akhrajahu ad-Daraqutni da Imam al-Hakim, wa fi sanadihi indahuma Abdullah bin Amr al-Waqifi. Wa a Imam ad-Daraqutni ne ya ruwari shi kansa wancan hadisin da yake yin shaida da shi da Imam al-Hakim. Sai dai a cikin shi ma shaidar yana da akwai wani rawi da ake ce da shi Abdullahi bin Amr al-Waqifi. In ji Imamu San'ani ya ce wa huwa da'if, shi ma kuma mai rauni ne. Kenan da shaidar da wanda ake wa shaidar duk ba su miƙe ba. Ana ganewa? Yawwa, to mu matsa. Malam ya ce wa an Ali bin Abi Talib, haka an yi ruwaya daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda da shi, ƙala ici amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya umarce ni an abi'a gulamaini akhawaini, an abi'a, na je na siyar da gulamaini, wasu yara guda biyu bayi, akhawaini, ‘yan uwan juna, fa bi'tuhuma, sai na je na siyar da su, fa farraqtu bainahuma, na raba tsakaninsu. Na je na siyarwa da Musa wancan, na siyarwa da Ibrahim wancan, shine fa farraqtu bainahuma, na raba tsakaninsu, ba a haɗa na siyar da su ba. Fa zakartu zalika linnabi sallallahu alaihi wasallam, sai da na dawo sai na gaya wa manzan Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi fa ga yanda aka yi harkar cinikin nan. Faƙala, sai annabi ya ce adrikhuma, koma ka je ka same su, fartaji'huma, ka dawo da su. Annabi ya ce ya je me ya dawo da su. Wala tabi'huma, kar ka sake ka siyar da su illa jami'an, face tare. An gane? Rawahu Ahmad, ruwayar Imam Ahmad ne, wa rijaluhu thiqatun, mazajen hadisin siqa ne. Wa qad sahahahu Ibn Khuzaima, Imam Ibn Khuzaima ya ce hadisin ingantacce ne, wa Ibn al-Jarud, da Ibn al-Jarud, wa Ibn Hibban, da Ibn Hibban, wal Hakim, da Imam al-Hakim, wa Tabarani, da Imam Tabarani, wa Ibn al-Qattan, da Ibn al-Qattan, suka ce hadisin ya inganta. To mu dawo wa hadisin a karo na biyu. A faɗin manzon Allah hadisin adrikhuma fartajihuma, ka koma ka same su ka dawo da su. Malamai suka ce wannan dalili ne da yake nuna ma cinikin bai yi ba. Allah ya sa an gani. Kenan kaga in haka ne wannan yana cikin ciniki da aka hana. Dama muna cikin babi ne na sharaɗin ciniki da kuma cinikan da aka hana. Amma abin da zai baka mamaki, sai Imamu Abu Hanifa, ka san shine sayyidul fuqaha, ina jin an gane, suka ce kwata-kwata wannan baya nuna cewa cinikin bai yi ba. Suka ce wa ya gaya ma ba zuwa yayi Ali ɗan Abi Talib ɗin ya sake siyo su ba? Allah ya sa an gane. Suka ce ai za ta iya yiwuwa Aliyun da ya je ya siyar wa Musa ɗaya, ya siyar wa Ibrahim ɗaya, ya zo ya ce da Allah Musa, bawan nan da na siyar ma nake so da Allah ka siyar min da shi. Aka yi ciniki, yadda isiyar mar, ya koma gun wancan ma aka yi ciniki, ya yadda ya siyar mar, ya haɗa su ya dawo da su, sannan aka siyar da su tare. To idan kaga ciniki aka sake yi, ashe cinikin farkon ya yi. Allah isa an gane. Me yasa, me amfanin wannan tattaunawar? Shine da wani zai je ya yi irin wannan cinikin, Cinikin kwata-kwata bai yi ba, ko kuma za a ce cinikin ya yi amma an saba wa Allah? To a maganar farko cinikin kwata-kwata bai yi ba, amma kuma a magana ta biyu ta su Imamu Abu Hanifa cinikin ya yi amma dai an saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ina jin an gane. To wannan kenan yana mana magana ne akan siyar da bayi wanda suke ‘yan uwa. Idan ka koma cikin Subulus Salam na Imamu San'ani, bayan ya gama bayani ya gama sharhin wannan hadisin, sai ce to akwai fa'ida fa. Sai ce fit tafriqi bainal bahimati wa waladiha. Ice to yaya magana cikin raba dabba da ɗanta? An gane ba ana yi ba? Ta haifan maka ‘ya'ya ka zo ka kwashe ‘ya'yan ka je ka me ka siyar. To yaya matsayin wannan? Sai ce wa jahani, akwai fuskoki guda biyu. La yasihhu li nahyihi sallallahu alaihi wasallam an ta'dhibil baha'im. Fuska ta farko za a ce bai halatta ba saboda annabi ya hana yi wa dabbobi azaba. Ka raba ta da ɗanta kuma yi wa ɗan azaba ne, yi wa dabbar ne ita ma azaba. Wa yasihhu qiyasan ala dhabhi. Ice fuska ta biyu kuma ya halatta qiyasan ala dhabhi, idan ka yi ƙiyasi akan cewa a ita da aka halatta ka danne ta ka danna mata wuƙa ka yanka ta, akwai azabar da tafi wannan ne aka halatta ma, ballantana kuma raba su. To in kai ƙiyasi sai ka ce wato ainihin wa huwal aula, sai ka ce to qiyasul aula siyar da ita shi yafi cancanta ya zama halak, in dai yanka ta halak ne. Kun sani bayan da za mu yi mu bar nassoshi kuma mu bi ƙiyasi ko? Annabi ya yi bayani ya haramta a yi musu azaba dabbobi, har ma yana jan kunne ku ji tsoron Allah dangane da hazihil baha'im, waɗannan dabbobi da ba sa iya yin magana. To dole kenan in dai raba ta da ɗanta yi mata azaba ne, to haramun ne a raba ta da ɗan asiya. To shi ma a nan kuma sai ka dawo sai ka ƙara cewa shi ma lahu wa jahani, shi ma yana da fuska guda biyu. Akwai lokacin da in ka raba ta da ɗan ba kai wa ɗan azaba ba, ba kai mata azaba ba, wannan ba shi muke magana ba. Amma lokacin da in ka raba ta da ɗan kai wa ɗan azaba, ko ita ka yi mata azaba, ko su biyun ka yi musu azaba, baya halatta a wannan lokaci. Allah ya sa ana tare da idan kuma mutum ya haka to ya yi haramci. Ana ganewa? Malam ya ƙara matsa ya ce wa an Anas bin Malikin radiyallahu anhu, an yi ruwaya daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yarda da shi, ƙala ya ce ghala si'ru fil Madinati, ghala ya ɗaga, ya yi rimi, shine ghala, abu ya ɗaga, as-si'ru farashi, an samu inflation, an samu tsadar rayuwa, fil Madinati a garin Madina, ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Rayuwa ta yi tsada, abinci ya yi tsada, mutane suka shiga cikin kunci da damuwa. Faƙalan nasu, sai mutane suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallahi, ya ɗan aiken Allah, ghala sa'iru, farashi ya tashi, rayuwa ta yi tsada ya manzon Allah, fasa'ir lana, ka sa mana price control, shine fasa'ir lana, ka sa mana farashi, ka ce kaza mudunsa kaza ne, akuya mai girma kaza kuɗinta kaza, raƙumi mai girma kaza kuɗinsa kaza.
Ka sa price control, a hana 'yan kasuwa sa farashi yadda suka ga dama. Ya manzan Allah, sa'ir lana, ka sa mana farashi ya manzan Allah. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, inna Allaha huwal musa'ir, Allah shi yake sanya farashi. Allah shi yake sanya farashi. In ya ga dama ya sa farashi ya ɗaga, in ya ga dama ya sa farashi ya sauka. Allah ne ya ga dama lokacin Muhammadu Buhari ya sanya farashin litar man fetur ₦197, kuma shi ne ya ga dama yau lokacin Alhaji Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya sa shi ₦150,000. Buhari ba shi da hannu, Tinubu ba shi da hannu, 'yan kasuwan man fetur ba su suka sa farashi ba. Inna Allaha huwal musa'ir, Allah shi yake sanya farashi. 'Yan kasuwar shinkafa ba su suka mai da shinkafa ₦5,000 ba da wani abu. Inna Allaha huwal musa'ir, Allah shi yake sanya farashi. Wai ko ba a gane abin da nake faɗa? Inna Allaha huwal musa'ir, Allah shi yake sanya farashi. Duk tsadar rayuwar da muke gani, babu ruwan 'yan kasuwa, babu ruwan shugabanni. Inna Allaha huwal musa'ir. Annabi ya ce alƙabidu shi ne wanda yake danƙe, yake jinƙe arzikin bayi, ya hana su, ya bar su cikin talauci, shine alƙabid. Albasitu shine mai baza arzikinsa, i azurta bayi sanda ya ga dama, yanda ya ga dama. Allah ya sa an gane. Bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Na Allah ne duk abin da yake cikin sama da abin da yake cikin ƙasa. Yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Yana azurta wanda ya so ba tare da lissafi. Subhanahu wa ta'ala. Shi isa ko da aka zo maganar ciyar da iyali, sai aka ce faman ƙudira alaihi rizqu. Ka gani, wanda aka jinƙe mar arzikinsa, ba shi yake jinƙe arzikin ba, Allah ne yake jinƙewa ya hana. Ina jin an gane. Shine alqabidul basit, shi yake takure arzikin bayi, in ya so sai ya yalwata musu. Subhanahu wa ta'ala. Haka a cikin bayin kuma shi yake zaɓar wanda ya so ya baza mar arziki, ya zaɓi wanda ya so kuma ya ƙuntata masa arziki. Sai ka ga wani talaka ne, baƙin matalauci, amma sai Allah ya ciro a 'ya'yansa, sai ya baza masa arziki, ɗansa ya baza mar arzikin da ɗan bai san abin da ya mallaka na arziki ba. Haka kuma za ka ga wani danginsu gaba ɗayansu masu kuɗi ne, amma shi saboda tsiya, in ka ɗauke shi ka tsillima shi a garwan man kuli, a bushe za ka fito da shi, saboda Allah ya jinƙe arzikinsa. Subhanahu wa ta'ala. Idan mun fahimci karatun, ashe gaba ɗaya rayuwar da muke yi yanzu mun saɓa lamba, ba mu ma ɗauki hanyar wajen maganin matsalar ba. Da Allah ya ɗaga farashi, ina jin an gane, Da Allah ya jinƙe arzikinmu, muke rayuwa a cikin ƙunci. Maimakon mu koma gurinsa, idan mun yi wani laifi ne mu tuba, mu ta istighfari. Shi kuma in muka yi wannan, yursilu sama'a alaikum midrara, sai ya saukan mana da arziki. A'a, sai muka yi shirka da shi, sai muka ce wane ne ya ƙara farashi. Aikin Allah sai muka ɗauka muka ba wa wani. Ko ba mu gane ba? Allah ne yake sa farashi, shi ya mai da litan mai ₦1,000 da wani abu. Amma sai muka ce ba shi ba ne ba. Waye? Alhaji Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a ƙungiyar masu man fetur ce. Na dai zan karatun nan bai muku daɗi ba, oho, haka za ku kwasa ku karɓa. Kuma ka kalli wata magana da Annabi biyu ba ka jin ƙanshin Annabi yana nuna ma maganar aƙida fa ake da tauhidi. Shi isa da ya ce inna Allah huwal musa'ir, Allah shi yake sanya farashi, sai ya ce alqabidul basitu, shi yake jinke arziki kuma yake baza arzikin. Sai ya ce arraziqu, wanda yake azurta bayansa. Annabi ya ce wa inni, ni da kuka gani, la'arju, ina fatan an alƙallaha ta'ala, na gamu da Allah Maɗaukakin sarki, walaisa ahadun minkum, babu wani mutum ƙwaya ɗaya a cikin ku, ya ni, da ike nema a wajena, bi mazlamatin, wani haƙƙinsa na zaluntarsa da ne, fi damin, a cikin jininsa, wala malin, ko a dukiyarsa. Me Annabi yake nufi? Idan na sanya price control, na ce ba za a siyar da litar man fetur sama da ₦500 ba, na zalunci dilolin man fetur, na hana su su siyar da dukiyarsu cikin farashin da suke so su siya. Ina tsoron in je gurin Allah su kai ƙara ta su nemi wannan haƙƙin a kai. Yanzu mu fa dune ma muke a zalunce su, a ce dole su dinga siyar da man fetur a ₦250. Inda za a ce shugaban ƙasa zai ce dole su siyar da man fetur ₦100 100 lita ɗaya, gobe munna za mu yi ta tsalle, an cuce su, mu kuma mun ji daɗi. A sanya wa shinkafa price, a zalunci dilolin shinkafa, mu kuma mu siya mu ji daɗi, haka muke so. To ta ya za ka kai fatan a zalunci wani, kai kuma Allah ya barka? To idan Allah ne yake sanya farashi, me yasa yake sa ya sa mana farashin da muke cin baƙar wahala a yanzu? Allah ya ce fa bima kasabat aydikum, abinda kuka aikata ne. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Irin wannan ababe ne da Allah ya sanar da mu muka fahimta. Allah kuma ya mana maganin son zuciya, alhamdulillah. Muka ringa gaya wa mutane, ba shugabanni za ku zaga ba, ku gyara kawunan. Idan kuma ba ku gyara ba a yanda kuke, idan Muhammadu Buhari ya sauka sai kun ce gara shi. Amma muka faɗi wannan maganar a lokacin, sai a zage mu, sai a tsine mana, sai a mana mummunar addu'a, a ce muna nemo wa mutane masifa. To Allah ya kawo masifar a kanku. Akwai wanda ya gaya mun haka, saboda jahili ne shi mai aiki da son zuciya.
Tsakaninku da Allah kun ce gara Muhammadu Buhari ko ku faɗa ba? Tsakaninku da Allah, ko ba za ku faɗi gaskiya ba? Wanda bai faɗa ba ma an faɗar masa, saboda kwata-kwata inda za a bi a yi gyaran ba nan muka ɗau hanya. Lokacin da muke cikin rashin tsaro da tashin hankali da kaza da kaza, ba wanda ya hana ka riko da sababi. Amma lokacin ba sababin muka riƙe ba, gani muke Buhari ne kawai maganin matsalar ƙasar nan. Ba maganar wai Buhari sababi ne, a'a, shi ne haƙiƙar maganin matsalar. Da alamu Allah ya kishi da ya saba ifisata ibanmu da Muhammadu Buhari. Da muka ji baƙar wahala, maimakon mu ƙara cewa kai, harkar nan fa gun Allah za mu koma, sai muka ce mafita kawai tana cikin Muhammadu Buhari ya sauka, koma waye ya zo. Buhari yana sauka matsalar mu ta tafi. Kaga yanzu mun ɗau maganin matsalar mu mun ɗora akan saukar Muhammadu Buhari, sai muka ƙara fusata Allah. Sai Muhammadu Buhari ya sauka. Mu kuwa muna nan muna jiran sanda za ku ce gara Muhammadu Buhari. A ranar da Alhaji Asiwaju Bola Ahmad Tinubu aka rantsar da shi, kan ya sauka daga mumbari sai da wasu suka ce gara Buhari. Ai kan ya sauko mai ya koma 500 da wani abu. Kuɗin wajen lita 3 a lita nawa? A lita 1. Allah ya ƙara wa mu kuɗi. Yanzu kuɗin lita 6 a lokacin Buhari muke sha lita 1. Allah ya sa an gane. Waye ke sanya farashi? Waye ya mai da man fetur 1,150? Eh? Ko ku yadda ba ne? Na ga a ciki kuke ba ni amsa. Waye ya mayar da shi? Allah ne ya mayar da shi. Inna Allah huwal musa'ir. Allah shi yake sanya price. Allah shi yake sanya farashi. Wannan hadisin malam ya ce rawahul khamsa, ruwayar al-khamsa ne suka yi ruwaya, ma adal Bukhari da Muslim kenan ko? Sai ya ce illan Nasa'i a cikin al-khamsa din, amma ka cire Imamun Nasa'i. Wa sahahu Ibn Hibban. Imam Ibn Hibban ya ce hadisi dai ingantacce, kan ma wani kwance-kwance ya buge mana shi. An gane? Wannan hadisin yana da ‘yan uwa irinsa. In ka koma cikin Musnad na Imamu Ahmad, in ka koma cikin Sunan na Imam Abu Dawud, za ka tarar da hadisi mai namba 3450. Imam Abu Dawud ice haddasana Muhammad bin Uthman ad-Dimashqi قال أن سليمان بن بلال حدثه قال حدثني العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة، تانير سيدنا أبو هريرة. سيدنا أبو هريرة يتي أن رجلا جاء، أي جاء إلى النبي، wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faƙala, sai ya ce ya Rasulallahi, ya ce ya ɗan aiken Allah, sa'ir, ka sanya farashi, sa mana price control, ‘yan kasuwa suna sai da kaya fa yanda suka ga dama. Faƙala, sai annabi ya ce bal ud'u, bal ud'u, a wani lafazin bal ud'u Allah. A'a, ni ba na sanya farashi, ku je ku roƙi Allah. Ku je ku me? Roƙi Allah, saboda shi yake sanya farashi, ku roƙe shi ya sauke farashi. Lokacin da kuka zo za ku yi zanga-zanga, muka dinga gaya muku gaskiya cewa kar ku yi, ba daidai ba ne, ku dai ku gyara ayyukanku, ku yi wa shugabanninku ɗa'a, ku yi addu'a. Shi ma haka aka ringa zagin ire-ire na. A lokacin wanda ake celebrating shine wanda zai zo mumbari ko gurin karatu ya caji, ya caji, ya ce a fita.
Sai mun ƙwato 'yanci. Ko ba a gane ba? Muka ringa faɗa mutane abin da Annabi ya faɗa a nan. Mu ma da za a fita zanga-zanga, me ya fitar da mutane? Ba tsadar farashi ba? To kamar haka ne aka ce da shi, "Sa'ir ya manzan Allah, ka sa mana price control." Sai ce, "A'a, ku je a yi addu'a, a roƙi Allah." Haka aka ƙi, aka fita zanga-zanga. Muna zaune a gida muna gani a waya. A karkashe wasu, aka zubar da jinin wasu, aka ɓarnatar da dukiyar wasu, kuma Allah ya ƙara farashi. Ko ba gane ba? Duk abin da aka tafi zanga-zanga da shi, da aka dawo farashinsa ya hau, kuma har yanzu bai koma kafin zanga-zanga. Saboda me? فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب. Allah ya ce su kiyayi kansu waɗanda suke saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada wata fitina ta same su ko azaba mai raɗaɗi ta same su. Kaga shi Annabi shi ta yake, a'a, udu, ku yi addu'a. Imam Abu Huraira ya ce, thumma ja'ahu rajulun, sannan sai wani mutumin ya ƙara zuwa. Wannan yana nuna ma fa ashe tsadar rayuwar fa ba ƙarama ba ce. Tsadar rayuwar da duk tawazu'un sahabbai, duk zuhudin sahabbai, duk wara'un sahabbai, duk sabo da talauci irin na sahabbai suka zo suna mara kuka, wannan ya zo, wannan ya tafi, kai ka san ba ta wasa ba ce. Wani ya dawo wajen manzon Allah, faƙala, ice, "Ya Rasulallah, ya manzan Allah, sa'ir, ka sanya price control." Faƙala, sai Annabi ya ce, "Balillahu ya wa yarfa." Annabi ya ce, "Bari wannan magana, Allah ne yake ɗaga farashi in ya so ya sauƙi." Aikin waye? Aikin Allah ne. Aikin da muke so Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi mana, aikin waye? Allah ne. Kuma ina gaya mana, da muna riƙar su ne a matsayin sababi, cewa Allah ne yake yi, mu roƙi Allah, mu roƙi Allah, mu gyara ayyukanmu, mu ta istighfari, sai su kuma shugabanni mu ce kuma ku taimaka mana da iya abin da za ku iya wajen taimaka mana mu samu sauƙin rayuwa. Ba wannan muke magana ba. Mu kwata-kwata muna jin babu ruwan Allah a cikin abin nan. Daga Abuja ne suke zuwa su yi meeting kawai su cuce mu. Ni ba ce muku nake yi ba, wai wanda ya san ni ma ina magana a kansu dai ya san matsayinsu a wajena. Amma mu yanzu muna maganar koyarwar manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Balillahu yakhfidu wa yarfa." Yace, "Wa inni la arju." Annabi ya ce, "Ni ina fatan an alqa Allah, na gamu da Allah, wa laysa li ahadin indi mazlama, babu wani da na zalunta." Malamai suka ce, me yasa Annabi ya faɗi wannan magana? Suka ce saboda ai ka zo ka sanya farashi, ka ce lallai 'yan kasuwa ga a yanda za su siyar da kayansu, ai ka zalunce su. Ai kayanka ne, kayanka ne. Kawai sai yanzu kana zuwa ka siyar da wayarka haka kawai, zai zo ce ga yanda za ka siyar, nawa ne? Wannan ai zalunci ne. Idan wannan kayan ka sa musu farashi dole ga yanda za su siya, kuma kayan ya zo ya tashi a kasuwa, to shikenan haka za su yi asara kenan. Sannan kuma idan aka ce farashi ba mai kaya ne zai sa farashin ba, ai an karya ɗaya daga cikin manya-manyan sharaɗan kasuwanci, illa an takuna tijaratan an taradin, sai da yarjejeniya, mai siya ya yadda zai siyar a wannan farashin, mai siya ma ya yadda zai siya a wannan farashin. Idan ba mai kaya ne ya sa farashi ba, ai babu wannan yarjejeniyar kenan, ciniki bai yi ba. Allah ya sa an gane. Wannan ruwayoyin Su ne dalilai da suke nuna haramun ne sanya price control. Zalunci, zaluntar 'yan kasuwa ne. Allah ya sa ana gane. Ta na kamar lokacin da gwamnati ta shigo da kaya da kanta, ta sa farashi da kanta, lokacin kaga ai ita ce 'yar kasuwa, ita ce dama za ta sa farashi. Gwamnati ta je ta yi oda, ta zo ta sa farashi, ita ce 'yar kasuwar. Ko kuma subsidy, ta zo ta ce ku je ku siyo shinkafa, ku zo ku gaya mun, ku bani farashi. Idan aka kawo aka bata farashi, duk buhu da wahalanmu da komai da ribanmu da kaza, ₦30,000 ne. Sai ta ce to zan biya ku 20,000, ku je ku siyarwa da talaka a 10,000 10,000. Kaga ai in disguise ba ita ta sa farashi ba, su suka sa farashin su, ita dai ciko ta yi wa talaka. Wannan ma ya halatta. An gane? Wato wannan ruwayoyin ko idan ka karanta su da imani, za su rage ma ɓacin rai da tension da yawa daga zuciyarka. Za ka daina ganin laifin bayin Allah, za ka tattare kayanka kuma daga gaban bayin Allah ka koma wajen Ubangijin bayin Allah, saboda ka san shi zai baka mafita. Yanzu kaga wannan hadisin, a ciki Annabi ya ce alƙabidul basitu. Ka bincika za ka ji akwai wanda lokacin da shinkafa take 9,000 babban buhu, baya iya siyan babban buhu. Yanzu da take 100,000 ko sama da haka kuma tare ta yake a sito. Me ka fahimta? Ka je ka tambaya, ka bincika, za ka tarar lokacin da baburan nan da muke hawa ba su fi 50,000 da kaza ba, akwai wanda a lokacin ba zai iya siya ba. Wallahi watakila ko taya ba zai iya siya sabuwa ta babur ba, ballantana babur. Ni da kake gani na sha siyar da babur da ake hawa ₦4,000. Akwai baburin da ni na siye shi ₦4,000, na kai ya kai wata 3 ko 4 ina zuwa Tofa da baburin sannan na siyar da shi. To a wannan lokacin akwai wanda baya iya siyan babur a lokacin, yanzu motoci yake hawa. Allah ya sa mun gane karatun. Ashe waye yake yi? Allah. Allah. In Allah ya ga dama, lokacin da abu yake tsananin arha sai ya hana ka mallaka. Lokacin da yake tsananin tsada kuma, shi kuma lokacin zai mallaka. Nawa wai me muke cewa ba mu taɓa ganin gwamnati da aka yi tsadar rayuwa kamar lokacin Muhammadu Buhari kawo yau ba. Akwai waɗanda su kuma lokacin a wannan lokacin suka yi kuɗi. To don me yasa ga mai raba arzikin bi ghairi hisab za ka koma wajen wani yana wahalar da kai, yana ɓata ma lokaci? Allah ya shirye da to mu matsa. A Imamu San'ani ice wal hadithu, kaga wannan hadisin dalilun, dalili ne ala akan cewa anna tas'ira, tabbas sanya price control, mazlamatun, zalunci ne. Wa idza kana mazlamatan, idan ko ya zama zalunci ne, to fa huwa Muharram, to haramun, haramun ne price control. Saboda haka mu daina zuwa muna cewa wai a sa price control, haramun ne. Ana ganewa? Malam ya ce wa an Ma'mar bin Abdullah radiyallahu anhu, an yi ruwa daga Ma'mar bin Abdullah, Allah ya ƙara yarda da shi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi. Ƙala, Annabi ya ce la ya hatakiru illa khadi'un. La ya hatakiru, ai baya siyan kaya ya ajiye, ya ɓoye, Ya ƙi siyarwa, illa khati'un, sai mai zunubi, sai mai saɓan Allah, azzalimi, shi yake siyan kaya ya ɓoye. Ka kalli da Allah, ba can amma wa 'yan kasuwa cewa kar ku zalunce su, ku ce ga yanda za su sai da kayansu ba, to su ma kuma sai aka gaya musu, kuma kar ku zalunci talakawa, ku siyi kaya ku ɓoye don kayan nan su yi tsada, ku ringa siyan musu da tsada. Ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Muslim, ruwayar Imam Muslim. Amma abin mamaki, in an karanta irin wannan hadisin sai kaga talaka ya buɗe baki yayi dariya. In aka karanta hadisin ba sai ci kunu ya ɓata rai. In aka karanta wannan sai kaga ɗan kasuwa ya ɓata rai. In aka karanta wancan sai ya ji daɗi. Allah fa yana ganin mu. Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd? Yanzu sai ku yi imani da wani sashi na aiken da aka aiko muku, ku kafircewa wani sashi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisin ruwayar Imam al-Bukhari. Wannan hadisin kuma yana nuna mana haramcin siyan kaya a ɓoye. Me ake nufi da haramcin siyan kaya a ɓoye? Shine a siyi kaya a ɓoye a lokacin da mutane suna buƙatar kayan. Yanzu kaga a irin wannan lokacin da ake rayuwa, babu yanda za a yi siyan kaya ka ɓoye ya halatta a wajenka, saboda mutane suna cikin talauci, suna cikin matsi. Ina jin an gane. In ka sai kaya kawai ka siya. Muhammad bin Salih al-Usaimin ya ce ɓoye kaya kala biyu ne. Ice akwai ɓoye kaya a siye su a mutum ya ajiye su kwata-kwata ba zai siyar ba, duk wanda ya zo siya sai ce ba na siyarwa ba ne. An gane? Ya ce akwai kuma ɓoye kaya ta hanyar zai sai kayan ya ajiye, amma in ka zo sai zuga ma kuɗin da ya wuce hankali. A bannan ₦10,000 ake siyar da ita, kawai sai ya ɓoye. In ka zo nema sai ce muna da ita 30,000. Ya ce to shi ma ya haramun ne, ya shiga cikin nan. Allah ya sa an gane. To amma kun san abin mamaki? Wallahi har littattafai da muke siya mu karanta, in muka siya ba fa kasuwanci za mu yi da littattafan nan. Wallahi akwai shagunan da mun sani idan ka gan mu mun je siyan littafi babu shi a ko'ina, saboda tsabar azaba da suke wa mutane. Sannan kuma in suka tabbatar ba wanda yake da wannan littafin sai su, wallahi kashinku ya bushe kun kaɗe. Akwai littafin da ni dai tun da ake cewa Kukan Zuci ban san me Kukan Zuci ba sai ran da na siya wannan littafin. Na sha faɗa, wataƙila ka jijji ni na faɗa ma yau zan maimaita. Littafin nan littafin Imam Ibn Hazmin, kuma abin mamaki Firraqa'iq littafi ne ya yi shi na tarbiyya. Littafin tsadar duniyarsa 3,000, amma saboda ba wanda yake da littafin nan sai su, wallahi da na je a gabana aka ɗauki kalkuleta aka buga farashin dala, aka ce min ₦7,000. Haka na karɓa account number na tura, na fito ina kukan zuci, na karɓa na tau. Kuma littafin ɓoye shi aka yi, ɓoye shi aka yi, na ta zuwa ana cewa yana suto, na ta zuwa tun suna sai da shi 3,500, yana suto, yana suto. Na gaji ina ta zuwa, bayan watanni sannan aka fito da shi. Ai kaga an ga yadda na zau, kawai aka zuga mar wannan kuɗin, na biya na karɓo na tau. Ana faɗa akwai waɗanda suke zuwa su samu kamfani sai su ce kullum ko duk wata ko duk shekara kayan nawa kake fitarwa? Sai ce kayan kaza nake fitarwa misali. Sai mutum ya je ya samu kamfanin lemu kaza da ya san mutane suna so, Sai ce, to na siyi kayanku na wannan shekara, saboda haka ni za a yi taiwa kaya ana ajiyewa. Kaga kafin shekara ɗaya, tunda ba sa fitar da kaya, kayansu zai ƙare a kasuwa, mutane suna buƙata. Shi kuma wajen wata 10 saura wata 2 a gama mar kaya, shi kuma kawai sai ya zo isa tebur kawai ya ringa fito da kayan yana yanka farashi. To kaga Annabi ya ce la yahtakiru illa la yahtakir ko la yahtakiru illa khati'un. Idan lamun ɗin muka ce nahiya ce, sai mu ce la yahtakir. Idan kuma nafiya ce, sai mu ce la yahtakiru illa khati. In ba mai zunubi ba, babu wanda yake irin wani kawai ya ringa yi wa mutane azaba. Malamai sun tattauna cewa wannan ana magana ne akan abinci ko kuma akan komai ma. Maganar da tafi ƙarfin dalili shine akan komai ma. Allah ya sa an gane. Duk abin da ɓoye shi zai cutar da mutane. Haka Abu Yusuf, babban ɗalibin Imamu Abu Hanifa, ya ce kullu ma adarra bin nasi habsuhu, duk abin da ɓoye shi zai cutar da mutane, fa huwa ihtikar, to wannan fa ihtikar ne, haramun ne. Wa in kana zahaban aw thiyaban, ice ko da zinare ne ko kuma kayan sawa. Abin da yake nufi, ko sarƙar kwalliya ce da ado ko riga da za a sa, kaga dai dan baka sa sarƙa ba me zai faru? To ko ita ce, in dai za ta cutar da mutane, ɓoye ta to haramun. Za ka ji wasu mutane an yi magana sai su ce, to in ba za ka siyar sai abu ka ajiye shi ya yi daraja ba, ka ɗauko ka siyar, ai babu kasuwanci. Ƙarya ne, ƙarya ne. Kasuwancin sahabbai ba siyo kaya suke su ɓoye tsada su siyar ba, siyowa suke a inda akwai, a kawo inda babu, a siyar a ci riba. Ba wanda ya ce wai in ba za ka ɓoye kaya ba wai ba kasuwanci ke. Malamai suka ce in ko mutane suka ƙi suka ɓoye kaya, to hukuma tana da damar ta ƙwaci kayan ta siyar, kamar yadda muka ringa gani a mulkin soja. Allah isa an gane. Zuwa ba shi labari, ai a sito kaza sun ɓoye barkono, ai a sito kaza sun ɓoye masara, ya zo ya fasa sitan ya buɗe shi a kwashe kayan. Haka sojoji suka dinga yi. To mu ci gaba. Malam ya ce wa ana Abi Hurairata radiyallahu anhu, an yi ruwa daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara yarda da shi, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, Annabi ya ce la tasurrul ibila, la tasurrul ibila, kada ku ringa tare raƙuma, wal ganama, da awaki da tumaki. In an ce alghanam, ana nufin awaki da tumaki. Me ake nufi kar ku dinga tare su? Ana nufin kada ku dinga tare nonansu. Akwai wani abu da suke yi, sai a samu zare, sai a samu bakin nonon raƙuma ko akuya ko tinkiya, sai a ɗaɗɗaure shi, sai ya zama ɗanta ba zai iya sha ba, shi ma ba zai tatsi nonon ba, sai a ƙyale nonon, ba zai ta taruwa ba, zai ta taruwa, sai nonon ya yi tsintsir. An gane? Kawai sai a zo a kwance wannan zare, sai a tafi da ita kasuwa. Shi su kuma masu a zamanin baya can, wannan nonon da kake gani mutum zai iya rayuwa da shi. Saboda haka in sun sai dabba, magana ake ta za su ringa tatsan nononta suna sha a matsayin abinci. In ya ga nono cikakke sai ya ɗauka, kai wannan fa da safe aka tatsi nononta, kaga kafin a zo kasuwa ya ƙara cika. Saboda haka in na siya zan more, zan riƙa samun nono mai yawa. Allah ya sa an gane. Ashe bai sani ba, algus aka yi masa. To sai Annabi ya ce wannan sai ya sa sai ga mutum ya siye ta da tsada. Sai Annabi ya ce to la tasurrul ibla wal ganama, faman ibta'aha, wanda kuma ya siyi irin wannan dabba din, Ba'du, bayan an yi mata wannan abu, fa huwa bi khairin nazaraini, to yana da zaɓin ɗaya cikin biyu, ba'da an yahlabaha, bayan ya tatsu nonanta. Me annabi yake nufi? Ya zo an mata haka, an kawo kasuwa, ya zaci ga yanda take, ya siya, ya je gida ya tatsi nonanta, yana jira ya zo ya ga nono ya ƙara taruwa, har gobe da safe ya zo ya ga kwalam. Kaga kenan shi ya tatsi nono ya sha, kaga ya more ta. Sannan kuma gashi ya bayyana ashe cutarsa aka yi, ashe tare nonanta aka yi. To sai annabi ya ce to yana da zaɓi ɗayan biyu: in sha'a amsakaha, in ya ga dama ya riƙe ta a haka, an gane, ya haƙura ya riƙe a haka. Wa in sha'a raddaha, in ya ga dama ya mayar, wa sa'an min tamrin, da dabino kwano ɗaya. Me wannan dabinon kwano ɗaya? Nonon da ya sha, ya mayar. Muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim. Ka san Allah ya saka wa manzon Allah da alkhairi. Alhamdulillah, Allah yana da jin kai. Idan da 'yan adam ne suke yin doka ko kuma aka yi rashin sa'a da ni a masu dokar, akwai matsala. Yanzu ka gani wannan bayan da za a yi, wallahi wai kamar kwano macucin ya cuce shi, ya yi mar abu, sai ka ya biya shi kuɗin mota ma sa shi da ya zo ya koma. Amma kaga ita shari'a zai ce dan a zauna lafiya ya kawo kwano ɗaya na dabino, kuma bayan da za mu yi haka za mu ce ya kawo kwano ɗayan ko tunda manzon Allah ya riga ya faɗa. Wali muslimin, haka akwai ruwaya a wajen Imam Muslim, fa huwa bil khiyari. A ruwayar Imam Muslim ce akai shi wanda ya sai wannan dabban yana da zaɓi thalathata ayyamin, tsawon kwanaki guda 3 an bashi. Ka zan ko yanzu ma za a ga a kasuwanci sai a ce gashi nan ka je ka gwada kwana 3, in baka da ba bayan kwana 3 harka ta faɗa. An gane? To yana da zaɓi bayan a kwana 3 kenan. Idan kwana 3 ta fita bai da ita ba, to ba maganar dawo da ita. Wa fi riwayatin lahu allaqa al-Bukhari, a wata ruwayar dai ta Imam Abu Dawud da Imam al-Bukhari ya kawo ta mu'allaka, wa radda ma'aha sa'an min ta'amin, ya mayar da ita a tare da ita akwai sa'i ɗaya, ya haɗu da sa'i ɗaya min ta'amin, na abinci, wala samra'a, ba alkama ba. Ina jin an gane. Sai Imam al-Bukhari, qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce wa tamru akthar, dabino shi yafi yawa, bi ma'ana dabino za a kai. Ina jin an gane. Wannan malamai suka ce idan ka kalla wannan cinikin an ɓata shi ne saboda akwai algus a ciki. Saboda me? Algishu shine ka ɓoye illar wani abu ka bayyana mai kyawunsa ga mai siya. An gane? To wannan kai tsaye yana tashin ciniki kuma ka dawo da mutum kuɗinsa. An gane? A kawai ka je ka auri wata yarinya, kana rawar kafa, ka yi sabon aure, mala shi aljanu ne da ita tabura. Wallahi in ka ga dama za ka mayar da ita a haɗu ma komai sai an da shi. Ko kuma shi dama unguwarsu akwai tsofaffin 'yan daba, ana faɗan 'yan daba, an taɓa saranta a baya. Kawai sai da aka kai ta ta tare, kawai sai ka ji wani abu birɗin a bayanta, ka duba ga ashe wani mugun sara ne. Wannan shi ma an kace baka yadda ba, sai an haɗu ma ina ka ina ka, amma dai za mu gama kitabun nika. Ana tare da ni? To kenan idan muka zo yin harkar wani kasuwanci inda akwai wata illa mu bayyana ta, ko gudun Barin baya da kura, amma akwai ruwaya a gaba da za mu zai fito da abin fili. To wannan hadisin da muka karanta, cinikin yayi ko bai yi ba? Asalin cinikin yayi ko bai yi ba? Eh, yayi, amma mai siyan an ba shi damar warware cinikin a tsawon kwanaki 3. Cinikin yayi, amma an ba shi damar ya tashi cinikin shi ma a tsawon kwanaki 3, a tsakanin kwanaki 3. To malam ya matsa gaba ya ce wa an ibn Mas'udin radiyallahu anhu, an yi ruwa daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda da shi, ƙala ya ce: manishtara shatan muhaffalatan faraddaha falyarudda ma'aha sa'an. Irin wancan hadisin, annabi ya ce manishtara, duk wanda ya siyi shatan, akuya ko tinkiya, muhaffalatan. Ya ke nufi da muhaffalatan? Wadda aka bar nonanta ya taru. Akwai shi kuma wanda ba sai ya ɗaure bakin nonon ba, kawai sai ya batta baya tatsan nonon. Saura kwana 3 kasuwa, to a daina tatsan nononta, a daina barin ɗanta ya sha nonon. Ba nonon zai cika ya cika ya cika ba, ba a tatsa, wataƙila har ya ringa ɗiga. To ita ce muhaffala. Sai ka siya, sai ka je ka tatsa, sai ka ga ashe nonon tari ne. Kamar yadda mu yanzu kaga ba haka muke ba, saboda mu yanzu ba mu fiya ba ma shan nonon akuya, ba ma shan nonon tinkiya, yawancin mu kyamarsa ma muke yi. Saboda haka mu namu algus din ba a nonon ake yi ba, mu nama muke so, to a naman ake yi. Sai za a fita sai a samu ruwan ɗan wake malam daro guda, ita kuma mahaukaciyarka ta ga ruwan ɗan wake, ko a baɗa mata dusa a kai, ta ɗirka ta ɗirka, ka ga cikin ta murgujeje, kana zaton ta haɗa kitse ne malam. Sai ka siye ta ka sa a mota, a gane a irin motar ƙauyen da ake kai dabbobi, sai an zo an sauke ma, ku yi ta rigima da mai mota, ka ce ba taka ba ce. Sai an leƙa mota a ga ashe fitsari ta yi ta tsilalawa. Kaga an yi mai, an yi algus, an yi algus. Na masu kiwon kaji suna sa musu wiwi saboda su ƙara girma. Masu kiwon kaji su kuma suna ba su wiwi saboda su girma. Wannan kam sai an kuma bincike. Mutane, Allah ya sauke. To haka, to wanda ya wannan, annabi ya ce wanda ya siye ta irin wannan, faradda ha, ya dawo da ita. Me ake nufi ya da da ita? Fa'ara da ayyaruddaha, sai nufin ya dawo da ita, shi bai yadda da wannan cinikin ba, to falyarudda ma'aha sa'an, to ya dawo da ita a tare da kwano ɗaya. Kwano ɗaya na siminti? A'a, kwano ɗaya na abinci. Ruwayoyi sun nuna na dabino. Rawahul Bukhari, ruwayar Imam al-Bukhari ne. Wa zadal Isma'ili, Imam Isma'ili ya ƙara a ruwayar min tamrin, sa'an min tamrin, kwano ɗaya na dabino. Wannan yana ƙara nuna muku wani abu a cikin Bulugul Maram. Ya kamata mu fahimci wani abu, cewa ba a ɗaukan hadisi ƙwaya ɗaya a tafi ana yama ɗiɗi da shi, sai an tattaro ‘yan uwansa. Ku ga yadda Imam Alhafiz Ibn Hajar yake, in ya kawo mana hadisi sai ya kawo mana wasu hadisan da za su haɗu su fassara ma shi. In dai za ka riƙa ɗaukar hadisi ɗaya tal kamar kalimar, to za ka ɓata. An gane? Saboda a wani gun an kama shi a taƙaice, a wani gun annabi ya yi bayani, to kuma ga dunkulallen zancen, baka je ka samu bayanin ba, kana amfani da shi yadda kai kaga dama, kaga akwai matsala. To malam ya ce wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu, haka an yi ruwa daga sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, marra, ya zo wucewa, ala subratin, ta wajen wani Daru na wato ainihin abinci shine subratin min ta'amin. Kamar yanzu ba akwai wasu manya-manyan kwanuka da ma'auna suke zuba kayan awonsu a ciki ba, in ka zo siya a ringa auna ma, to shine subratin min ta'amin. Annabi ya zo wucewa ta wajen wannan tudun abincin, gashi a tare an tara, fa adkhala yadahu fiha. Kawai annabi sai ya ga bai yadda da abincin nan ba. Fa adkhala, sai ya shigar da yadahu, hannunsa, fiha, cikin wannan abincin, kamar ka zo ka tura hannunka a ciki, ina jin an gane. Annabi ya sa hannunsa, fanalat asabi'uhu balalan. Fanalat, sai ta suka taɓo, asabi'uhu, yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balalan, sai suka taɓo danshi. Sai annabi ya taɓa me? Danshi a cikin wannan abinci. Faƙala, sai ce, ma haza, meye kuma wannan, ya sahiba ta'ami, ya kai mai abinci, ya kai ma'auni, me wannan kuma? Ƙala, sai ce, asabat sama'u, sai ya ce ruwan sama ne ya taɓa. Kamar me uzurinsa? Ba shi ya zuba ba, shi ne uzurinsa. Ruwan sama ne ya taɓa, ba ni na zuba ba, ya Rasulallah, ya manzan Allah. Ƙala, sai annabi ya ce, afala ja'altahu fawqa ta'ami, dan me yasa baka sanya inda ruwan ya taɓa fawqa ta'ami, a saman abincin ba, kai yarahu nasu, saboda mutane su gani. An ji ruwan sama ne ya taɓa, ba kai ka zuba, amma me yasa sai ka sa inda ruwan saman ya taɓa a ƙasa, ka sa mai kyau a sama, baka juyo kowa ya ga gashi ruwan sama ya taɓa ba? Sai annabi ya ce, man gasha, duk wanda ya yi algus, algishu, falaisa minni, babu ni babu shi. Rawahu Muslim, ruwayar Imam Muslim. Yanzu a me ba a algus? Yara za ka gani 'yan ƙauye fa suna tallan gyaɗa, amma sai su tsitsinto masu kyan, masu ido, sai su ɓaɓɓare su, sai su jera su a gaba inda ake gani. Kai fa wannan mai idon ka hangu, ka zo za ka siya, amma wallahi sai su auna ma wata daga baya wadda rabin ta gori ce. A gabana na ga wanda da ya zo za a auna mana, sai ce a, sai nuna wadda ya gani ya ce ita za a auna mana. Sai suka ce ba sa auna, in kuma za su auna ba da wannan farashin ba, sai dai a yi wani ciniki. Duk fa 'yan cikinmu ne ba masu zagin shugabanni, mu tsine wa masu kuɗi, mu zagi 'yan kasuwa, mu yi kaza. Yanzu wannan ita ce za a ga mahaifinta ko ga mahaifiyarta a cikin talauci, kana kukan cewa ana mulkarsu, ana zaluntar su. To kalli abin da take tun tana 'yar karamarta. Masu gidan mai su murɗe lita. Akwai wani gidan mai a Sabon Titi, idan ka taho za ka yi Ɗaurayi, kana sauka daga kan gada yana hannun damanka, wani sabon gidan mai. Kawai na je zan sha mai, na taho yu na kalli litarsa, wanda ya gama sha na 500 ya sha. Ni ma ina zuwa sai na ce samun na 500. Wallahi ni wai ni ina kici kicin ɗauko min kuɗinsa a jaka in zuge jaka. Kawai ya ya sa nozzle ɗin a cikin tanki na. Ina ɗagowa shi ma ya cire, wai ya gama zuba. Na yi kokwanto, na yi matsalar a kan litar kuɗin 500, kuɗin ɗaya ne, ba zan gane ba. Na ji cewa kar in ciwo mutumin nan bai zuba ba, ya zuba a ji kunya. Haka na tafi. Ina zuwa daidai ban ƙarasa Almuntada ba sai babur ya mutu. Na tsaya a wajen wani ɗan cuwa-cuwa, na ce zubar rabin kwata, ina ta sababi. Ya ce kar ka yadda. Ina jin kai kaffa na yadda. Kawai sai na koma. Na ce wallahi sai an ban kuɗi na, na ma fasa shan man. Na nemi na tashi hankalin gidan mai.
Wani mutum da baya son rigima ya zo ya biya. Na ce wannan kuwa haka suke yi, haka suke. Bai fa san yadda ne na samo 500 ɗita ba fa. Na zo gabjejen baburin nan zan ɗiga 500, ai ya kamata ka tausaya ma. Amma ka yi min kawai isa izari. To ka kalli Annabi fa, abin da ya ce, wanda ya mana algus fa, babu ba ni ba ruwana da shi, in ji manzon Allah. Yanzu wanda yake zuwa ya wannan algus ɗin ba shine ba zai zo wai yana cewa za su shiga aljanna ka faɗa da ka faɗa da ya Rasulallah. Za ka gane a shi abin fa matsalar dai fa ba fa tana da yawa. In kwa ka zo maganar awo, ina awo ta mata, in ka tambaye su a gida za su ringa gaya ma awon wani shago kaza ai baya cika. In dai ka siyi gwangwani huɗu, to uku da rabi za ka gani. Algus, tauye mizani, haka ake. Ga yanzu online business da ake yi, malam, a sa iPhone 16 Pro Max, ko ita ba Pro Max ba ce, ko ma dai mai ce, kun gane ta. A ɗauki hoto, malam, a ƙalƙale abu kyau, a turo ma da shi. Wallahi sai ka yi ciniki ka biya. In aka kawo, wallahi da ka san ka ba da sadakin hurul in an kama inyamura, haka za ka ga abu buɗu-buɗu, kawai waya ce ta tas. A ga wani duk algus ne, algus ne. To ne ya kamata mu tsaya saboda ƙuracewar lokaci. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda na kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.